Bismillah Hajiya.
Ba abin da ya kawo ni kenan ba.
Allah dai ya sa lafiya. Amma alamu ya nuna kaman ba ƙalau ba.
Na zo ne in ji abin da Ramla ta so ta gaya min da gaske ne ko ku dai ba haka ne ba.
Na me fa?
Cewa Zainab ta zo kuma kin amince wa ɗanta ya auri Ramla. Shin an yi haka a wannan falon? Ni dai ina ji a raina bata ji daidai ba ne. Don ba yanda za a yi kimin wannan cin amanar Baraka. Shin wannan zance haka yake ko ko yaya?
Gaskiya ne abin da ta gaya miki.
Ko a mafarki aka ce wani a cikin gidan Alhaji Okasha zai ji tausayi na har ya yi ƙoƙarin wanke ni daga cikin wannan laifin, to wallahi ba zan yarda ba.
Sai kuma gashi a zahiri da gaske ne.
Farida, don Allah, idan har kin san yaudara ta zaki, to ina roƙonki kada ki kwaɗaita min abin da kin san cewa ba zai yiwu ba.
Farida ba za ta yaudare ka ba, Balarabe. Kuma na yi imani idan da ba za ta taimake ka ba, to ba za ta taɓa ɗauka maka alkawari ba.
To ai na san hakan ba abu ba ne mai sauƙi ba, Ramla. Wanda fa ake magana ɗan uwanta ne.
Balarabe, ina son ka daina duba dangantaka, domin ita gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. Kamar yadda kai imani cewa ba kai ka aikata laifin da aka yanke maka hukunci a kai ba, haka ne ma ni imani cewa kai mai gaskiya ne, kuma akan haka sai inda ƙarfina ya ƙare. Balarabe, ina son ka daina yi wa mutanen gidanmu kallon azalumai, domin ba haka muke ba. Ina son ka san cewa akwai ina ana samun ɓata gari, amma mu ba haka muke ba. Sai dai kuma a cikinmu akwai tsirarru da suka ɓata mana suna, amma a sannu zan tabbatar maka da haka.
Ashe Baraka za ki iya cin amana ta? Ko kin manta alkawarin da muka yi tun Khalifa da Ramla suna yara, muka yi alkawari za mu haɗa su aure. Ko kin manta? Ni ina can ina ta ƙoƙarin hana auren zumunci tsakanin Khalifa da Hanan, ke kina nan kina cin amana ta? To wallahi biki isa ba, Baraka. Kin yi kaɗan ki wulaƙanta ni, kuma kin yi kaɗan ki ci amana ta. Ai bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Kina ji na ko? Don haka tun wuri ki janye wannan magana, domin biki isa ba ki aura wa Ramla wancan yaron ba. Kina ji na ko?
To kin gama, Binta? Bari in gaya miki abin da baki sani ba. Shawara ce na riga na gama yanke ta a cikin gidana. Ba ki da hurumin da za ki hana ni in yanke dukkan wani hukunci a cikin gidana. Idan matsayi da iko kike so, sai ki je gidanki, ki je ki wannan. Amma ba a cikin gidana ba za ki zo ki dinga min ihu da hayaniya.
Sannan kuma Ramla ‘yata ce. Ni nake da iko da zan zaɓa mata dukkan mijin da za ta aura, ba wai ke ba. Ba za ta auri Khalifa ƙarami ba, Khalifa babba shi za ta aura, shi na zaɓan mata. Ba ki da iko da wani hujja da za ki zo ki bani shawara abin da ni rayuwata take so akan yadda na haifa.
Haka kika ce, Baraka?
Haka na ce.
Na ji abin da kika ce, amma ina so ki sani. Faɗa ce kawai taki, amma cikawa sai Allah.
Ashe kin san Allah, Binta. Kin manta lokacin da kika bar Allah? Kika zo gurina kina kuka don in share miki hawaye? Shine har za ki zo ki ce min ni kin san Allah? Kin yi kuskure.
A'a Baraka, kan mu fara da gori. Idan kika ce gori za mu yi, wallahi ba za ki sha a hannuna ba. Kina ji na ko? Ni Binta na miki abin da har abada baki isa ki biya ni ba.
Wallahi baki isa ki mun gori ba. Kuma bari in gaya miki ji, muddin ina raye, ke baki isa ki sa Khalifa ƙarami ya auri Ramla ba. Dukkan mazan duniya idan sun ƙare, wallahi baki isa ba sai ta auri Khalifa babba. Ma ji magani. Ke ma kika yi tsaki ballantana ni? Banza. Da ƴata duk wanda na ga dama dole zan bashi.
Alhaji, kar ka samu wata damuwa fa, domin na san dakta babu wani abu da zai iya yi.
Ka lura da duk wani shige da ficensa kenan.
Eh, duk inda yake zuwa ba wani guri ne da zai iya sama masa maslaha ba. Kuma ma mafi akasari inda yake yawan zuwa ya fi zuwa gidansu Balarabe. Sannan kuma ya fi yin mu'amala da Farida.
Wato akwai wani abu da yake shirya hakin da ba mu sani ba. To ina so ka matsa lamba wajen ganin duk abin da yake so ya aiwatar.
Ni fa, in ban da jiran umarninka da nake yi, da tuni na ƙaddamar masa na aika shi filin fakin. Ban ga hikima ta zama a cikin damuwa da tashin hankali ba, alhalin muna da yadda za mu yi maganinta.
Gamba kenan. An san da wuyan biri ake ɗaure shi a ƙugu. Ɗaurin talala kawai muke masa. Shi da kansa da kansa zai kai kansa kushewa. Kai dai ka sha kurminka kawai.
Anti Farida, anya kina gani za ku ki iya wannan aikin kuwa?
Me yasa kika ce haka kuma me kika gani?
To, duk da cewa ban san aikin lauya ba, amma dai ina gani kamar kes ɗin Balarabe ba fa ƙaramin kes ba ne ba. Kuma kin san da cewa ba za ki samu goyon baya a gurin kowa ba, sai ma ƙalubale da za ki fuskanta a wajen iyayenki da kuma 'yan uwanki.
Dama ban ce ina buƙatar goyon bayan kowa ba, amma lallai sai na goge gidan nan daga baƙin fentin da Khalifa ya mata. Kuma ina tabbacin cewa insha Allahu ko da ban samu goyon bayan kowa ba, zan samu goyon bayan Alhaji, domin Alhaji baya goyon bayan zalunci.
Shikenan. Allah ya baki sa'a.
Amin.
Khalifa.
Mommy.
Wai har yanzu su Farida ba su dawo ba?
Ba su dawo ba.
Ai, ya yake? Hajiya. Me ya faru ne ya na ga mood ɗinki ya canza? Me ya
Lafiya ƙalau.
Ramla, yanzu ki yi haƙuri ki koma gida. Don yanzu abin da mahaifiyarki ta fi so kenan. Kin ji? In ya so idan ƙura ta lafa sai ki dawo.
Haba Umma, ya za ki ce in koma? Bayan kin san idan na koma magana Khalifa ce dai za a ci gaba da yin ta. Kuma ni wallahi ba na son shi, ba zan aure shi ba.
Ramla, ki yi haƙuri, ki bi umarnin mahaifiyarki. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Anti Farida, wai lafiya kuwa na ga Ramlat tana haɗa kayanta tana kuka?
To ni dai abin ya ban mamaki. Dan Ramla, lafiya kuwa?
Haba Ramla, ke kuwa me ya faru?
Ramlat, ki mana magana mana, haka zaki tafi ba zaki ce mana komai ba? Wallahi duk yanda aka yi wa'incan ne suka yi mata wani abu. A ce kai kenan mutum kai da gidanku ba za ka sake ba? Ba ka da 'yanci kenan?
Mom, wai me ke faruwa ne? Ban gane ba.
Gudowa ta yi, ni kuma na ga hakan bai dace ba, shi yasa na ce ta koma.
Kamar yaya?
Baraka ce take so ta haɗa ta da ɗan Zainab aure. Shi ne ta gudu. Adamu.
Aure kuma? Me haɗin Ramla da wannan shashashen yaron da ba shi da tarbiyya?
Shi ne nima abin da na gani. Kar ki damu, Farida. Ni za a ci wa mutunci? Ni za a ci wa amana? Ni za a tozarta? Mu zuba da su. Shege ka fasa.
Amma Khalifa ya gaya min cewa an yi masa alƙawarin aura masa Ramlat tun suna ƙanana. Alƙawari ne tsakanin ke da maman Ramlat.
Alƙawari ni na riƙe, amma ita ta ci amana.
Yawa mai mashin ɗorayi za ka kai ni.
Kai mai babur, ka ajiye ta ka yi tafiyarka.
Kamar yaya? Ni na tsaye da kai ko kuma shi ya tsaye da kai? Ok. Ka san me nake so da kai? Na fahimci kana da mugun naci kamar maye. Idan na ce ba na son mutum, to ina nufin ba na son shi kuma ba zan taɓa son shi ba. Amma na fahimta naci ne da kai da kamar maye, ko kuma in ce yadda ka san maye haka kake. To amma ina mai baka shawara, ka gaggauta zuwa ka janye maganar aure na da ka kai gidanku, don wallahi ba zan aure ka ba. Ina gaya maka.
A ƙwarai Alhaji, ba komai. Wannan magana tamu ba ta waya ba ce na gaya ma. Ka bari in na fito ofis sai mu tattauna yadda ya kamata. To ba matsala. Na gode.
Mana mamana.
Abba, ina wuni?
Na gajiya. Mamana, ba a ganin ki dai sai da dalili. To me ya faru?
Gaskiya ne. Abba, ƙorafi ne da ni.
Yawwa, ina sani.
Abba, na san ba ka da masaniya kan abubuwan da ke faruwa a gidan nan da kuma irin kallon da mutane suke yi wa 'yan gidan nan. Abba, a maganar gaskiya, shari'ar da aka yi a kotu, gaskiya juyawa aka yi. Khalifa shi ya kashe yarinya Hanifa, amma muka yi amfani da ƙarfin arziki da kuma iko aka juya kes ɗin, aka kulle Balarabe. Yanzu da haka duk inda muka je, in ban da zagin gidanmu da kuma ahalin gidan nan gaba ɗaya, babu abin da ake yi, Abba.
Kuma ya aka yi kika sani? Kuma me yasa baki sanar da ni tuntuni ba?
Abba, ban samu goyon baya ba ne, kuma kar a ce na yi 'yan ubanci shi ya sa kawai na yi shiru. Amma Abba, a zahirin gaskiya, Balarabe bai san hawa ba, bai san sauka ba. Aka kama shi aka kulle. Daji, zaluncin ya yi yawa. Kuma Abba, ai idan da kara, Balarabe ai shi ma ɗan gida ne. Tunda na ga kamar ɗan uwan Dr. Sambo ne.
Ba damuwa mamana. Ki bar komai a hannuna. Zan tuntuɓi Dr. Sambo kuma zan yi magana da babanki Isiyaku. Insha Allah zan yi ƙoƙari yi maganin wannan abu. Kin ji ko mamana?
Abba, na gode. A huta gajiya.
Assalamu alaikum. Umma, dan Allah ki haƙuri. Abin da yasa ban ɗaga wayarki ba, naka kamar ina bakin gate ne. Ƙwara in ƙara so in same ki sai sa.
Ni za ki wulaƙanta? Ni za ki je ki tona wa asiri? Ki ɗauki ƙafafuwanki ki je ki kai ƙara na gurin Hajiya Binta? Hajiya Binta ba ƙanuwar uwata ba ce, kuma ba ƙanuwar ubana ba ne. Bari in gaya miki ji, to bari in gaya miki ji. Aure tsakaninki da ke da Khalifa ya zama dole. Hajiya Binta bata isa in shimfiɗa sharaɗi a cikin gidana ta sa in yanke shi ba, wallahi bata isa ba. Bari in gaya miki ji, kuma ko da za ki tattara kayanki ki koma gidan Hajiya Binta, aure ya tabbata da'imin sai kin aure shi.
Lafiya kalau, Farida. So, Dakta, ga Farida, dama ita muke jira. So, da Allah ka yi haƙuri, ban maka jajen Balaraba ba.
Na'am.
Wato, ɗazu nake ji a bakin Farida, kuna da alaƙa da shi ban sani ba.
Eh, haka ne. Na san baka sani ba, Alhaji. Amma shi
Isiyaku ya san komai, kuma shi ya sa ma na sanar da shi tun kafin a je kotun.
Haba Isaku, ya aka yi hakan ta faru? Ka sani tuntuni baka sanar da ni ba. Ai ba a haka. Yaro idan ya yi laifi, hukunta shi ake yi, ba wai goyuwa da bayansa ba.
Yanzu yaya, abin da na yi shine laifi ko kuma a'a, mutuncin gidan nan da na kare domin kai zuba idan jama'a shine laifi?
Ba ca ne ka yi laifi ba. Na san manufarka, so kake ka kare mutuncin gidan nan. To amma yin hakan ba daidai ba ne.
A gaskiya ya sai dai a yi haƙuri, domin ba zai yiwu ba. Fito da Balaraba yanzu kamar yana nuna cewa Khalifa ya zauna a gidan yari kenan. Kuma ka san wannan kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Karfa ka manta fa, Hajiya ta ce duk abin da ya samu Khalifa ba za ta taɓa yafi mana ba.
Ba zai yiwu ka salwantar da ɗan wani akan naka ba. Mutane ba za su zuba mana ido suna kallon mu ba. Kuma ina so a gyara. Duk yadda za a yi a fito da Balarabe. Wannan ita ce hanya da za mu fito da mutuncin gidan nan namu.
Gaskiya ya ni dai ba abin da zan iya akan wannan al'amari. Domin wannan abin da na yi shine da duk wani uba na gari zai yi akan ɗansa, don ganin cewa wannan ɗan nasa bai salwanta ba.
Ƙwarai, wannan gagarumar son zuciya ce. Isiyaku.
Ke kuma munafuka banza, munafuka wofi. Biki saka shiga tsakaninmu mu iyayenki abin da muka shirya ba. Yanzu inda ke ce kike cikin wannan halin, kina tsammanin za mu baki haka ne? Za mu yi duk abin da za mu yi ganin cewa kin kuɓuta daga cikin wannan halin. Shashasha banza kawai wadda bata san nata ba. Kai kuma na dawo kanka. Duk irin mutuncin da muka maka a cikin gidan nan baka gani ba. Kana tsammanin akwai wanda ya fi mu a wajenka ne? Sai ka je ku same ta ku ga in za ku wanye lafiya.
Dokta, ka yi haƙuri. Zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga an yi adalci a wannan shari'ar.
Babu komai Alhaji. Ba komai. Ni zan je na koma saboda akwai patients da suke jira na.
To Allah ya kai.
Farida.
Daddy, na ran Dr. Rakiya.
Ba komai.
Wayyo, ƙiyayya ta yi ƙarfi, kaico ba ta jin rarrashi, rarrashi ahali.
Domin na ga alama ba lalle ne Alhaji ya iya yin wani abu akan al'amarin nan ba.
Dama ban ce sai an yi wani abu a kai ba. Dama ban ce lallai sai an amince ba. Na dai sanar ne don kar a ce na yi gaban kaina. Don haka zan fara processing ɗaukaka ƙara to Court of Appeal. Sannan kuma lokaci ya yi da zan yi amfani da kwalina na karatun lauya domin fara amfani da shi a aikace.
Wannan ya yi daidai, Farida, kuma Zan baki goyon baya na 100% domin mu ga cewa hakan ya cimma ruwa. Domin ko da biki hakan ba Farida, to gaskiya ba na jin zan bar Balarabe wulaƙanta. Allah. To Allah ba mu sa bari leƙa wajen su Halima mu gaisa ko?
Ok to.
Eh.
A fito lafiya.
To shi ke To madalla.
Yawwa.
Amma yarinya nan baki da hankali. Tunda baki san menene girman family ba. Billahi lazi zan nuna miki me ake nufi da family. Kai! Nawa kike Farida?
Isiya, kai da wane ne haka? Me ya faru?
Hajiya, kiwo yayi magana.
Na me? Ka natsu don Allah, ka kwantar da hankalinka, ka gaya min me yake faruwa.
Wai kin ji yaya bai yadda da hukuncin da kotu ta yanke akan yaron nan Balarabe da Khalifa ba.
Kamar yaya?
Yoni na sani? A sai dai ki tambaye shi da kanki. Ni ma abin na kasa gane me yake nufi. Wannan yarinya ce ta zo ta same shi Farida. Wai ya kamata a ɗaukaka ƙara. Wai a fito da mai laifin nan da aka ɗaure. Wai a mai gurbinsa da Khalifa.
Ita ce ta faɗi haka kuma shi iya da ya biye mata? Shi ko wannan yaro me ya same shi? Menene haka? A'a. San me yasa yake haka?
Nan da zuwa yaya.
Sadiya, Muna lafiya.
Ya gida? Lafiya kalau, ya yara?
Lafiya kalau.
Sannu da zuwa uncle.
Hanan.
Na wuni.
Hanan tawa, yaya ne?
Lafiya lau.
To ya gida, ya school din?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Bari in kawo maka ruwa.
Ah, no, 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 no. Bashi. Wallahi na sha ruwan nan. Yanzu ma a cikin gida an bani ruwan. To kuma sai na ce ana cewa ma bari a sake ka, na ce a'a. To kuna lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To masha Allah, sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ban ji ki ba kuma tun ran nan.
Ina ta niyyar kiran ka ai.
Nan da zuwa.
Sambo. Ƙarya kake Sambo. Baka isa ka haɗa ni da ɗan uwana ba. Kuma ina so ka rubuta ka ajiye Sambo. Wallahi sai dai ni daga bayanka. Saboda ka tashi ka bar mu gida.
Kar ku damu, abokina ne. Bismillah. Babu ruwanku. Hmm? Babu ruwanku.
Ka gaida gida yaya.
Jafar, wai ina ka shiga ne? Tun safe ko abinci baka dawo ka ci a gidan nan ba.
La inna, ina gidan su Balaraba ne. La inna, ina gidan su Balaraba ne.
Wato Jafar, ashe ba na faɗa maka ba, ka fita daga sabgar Balarabe ba? Wato yanzu ka daina jin magana ta ko? Yanzu duk abin da ya faru sanadin kes ɗin nan na Balarabe, wato ka manta ko? Shine ka ɗauki ƙafa ka ƙara komawa gidansu.
Inna, ai abin takaici ne a ce an ɗaura mutum ba tare da ya san ma laifin da ya ba. A ce mutum kawai a ɗaure ka ba tare da hakkinka ba a rayuwarka a duniya. Kuma wanda ya wannan laifin fa shi yana nan yana yawonsa a rayuwarsa a cikin farin ciki.
Na san da haka Jafar, amma sa kanka da kake a cikin wannan al'amarin to babu abin da zai saka ka a ciki in ban da wata damuwar. Sai dai ga baki ɗaya mu tattare mu bawa Allah, shine zai isa wa kowa.
Inna, dan Allah ki haƙuri.
Wallahi ba zan iya kawar da kaina a cikin wannan halin da Balarabe yake ciki ba. Idan har akwai wata gudunmawa da zan iya bayarwa, gaskiya zan bayar.
Kai Jafar, wancan karan ma fa wannan taurin kan naka shi ya ja mana wannan matsalar. Muka fada a cikin wannan matsalar da muke ciki a yanzu. Kaga Jafar, na fahimci duk abin da kake nufi, amma abin da kake nufi din ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamata ya a ce yanzu ba ta matsalar kowa kake yi ba. Ka fuskanci taka matsalar, saboda matsalarka ta fi ta Balarabe.
Farida, na fito ki tashi ki alwala. Farida. Farida.
Na'am.
Wai tunanin me kike?
Har kin yi da alwala?
Na fito ina miki magana ina ce miki na gama alwala. Kin yi shiru.
Wallahi mom, akan kes ɗin Balarabe ne.
Balarabe?
Mom, ƙarin abin takaicin ma yadda Khalifa yake yawo hankalinsa a kwance, yana abin da ya ga dama, iskanci ma sai abin da ya ƙaru. Don haka mom, na yanke hukunci zan ɗaukaka ƙara.
Me kika ce? Ki ɗaukaka ƙara fa, Farida.
Eh, ai tunda shi Khalifa ba a rufe shi ba, ya kamata shi ma Balarabe a sake shi tunda babu abin da ya yi, bai yi laifin komai ba.
Ba don alaƙar da yake tsakanina da Khalifa ba, da kuma adawar da take tsakanina da mahaifiyarsa, da zan fi kowa farin cikin wannan abin da kike so ki aikata. Sannan zan yi alfahari da ke a matsayin yadda na haifa a cikina. Sai dai kuma wannan alaƙar ba za ta sa in goyi bayan ki ba, ko in baki lamban yabon da ta cancanta ba. Don haka a matsayina na mahaifiyarki ina so ki gaggawa janye wannan ƙudurin naki. Kowa yana kallo, kuma duk mun san gaskiya. Shi kuma Balarabe Allah ya bashi ikon cinye wannan jarabawar da ta faɗa masa.
A'a Umma, ki yi haƙuri. Ba zan zuba ido in zama ɗaya daga cikin azzalumai ba, alhalin ina da yadda zan yi in iya taimakawa. Gaskiya na riga na yi nisa da wannan ƙudurin.
Amma kin san mahaifinki sarai Farida, bai da wani burin da ya wuce ya ga kan 'ya'yansa ya haɗu. To ki faɗa min ta yaya burinsa zai cika idan kika aikata abin da kike niyyar yi? Farida, idan kika yi haka za ki zama silar rushewa abin da mahaifinki ya daɗe yana buri. Don haka Farida ki haƙura kawai a matsayina na mahaifiyarki.
Ke kaɗai kike yunƙurin cika masa wannan burin, amma su kan ban da su. Mom, ko Abba yana so ko baya so, kanmu ba zai taɓa daidaituwa ba. Domin kuwa Hajiya Babba da Hajiya Zainab sun ɗauko hanyar da kanmu ba zai taɓa haɗuwa ba, sabida me? Sun rusa komai.
To shi yasa kike so ke ma ki zama irinsu, ki tarwatsa shi? Eh?
Hajiya, gaskiya na riga na yi nisa a wannan ƙudurin tawa. Ba na jin kira. Kuma abin da nake bai saɓa wa Allah ba. Asali ma abu ne ma da za ku yi alfahari da shi. Mom, dan Allah, dan Annabi, ki banni, please.
Farida!
Kin ji irin ta ko?
Ina Faridan take? Ke Farida! Binta. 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 Sau nawa na kira ki?
Sau uku.
Alhamdulillah. Ina so ki jawo yarki kunne. Abin da take shirin yi, ta ɗauniya za ta yi faɗa da ni ne. Za kuma ta yi faɗa da ubanta, sannan kuma za ta yi faɗa da Hajiya. Kin san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka, ki ja mata kunne. Wallahi, wallahi, kin ji na rantse ko? Zan yi duk abin da zan yi don ganin cewa ba ta yi nasara ba. Sha, sha, sha.
To ana ɗauka ma ba za ka zo ba. Dama niyata yanzu in sauka in je in same ka har inda kake.
Ah, haba, haba. Da yake na biya ta masallaci ne, na idarwa sai na taho gurinki.
Na ce in tambaye ka mana, abin da Isiya ya zo gaya min haka ne? Magana take? Wai da wane dalili ne ma yasa za a mai da Khalifa gidan yari? Kuma wai in za a shirya irin wannan makircin ma da wannan murɗa-murɗen sai a nan cikin gidan za a yi shi a nan?
Hajiya, ba fa wai maganar mai da Khalifa gidan yari ake magana ba. A'a, wancan yaron ne ba a yi mar adalci ba. Shi ake magana.
Kai da Allah dakata can. Da kake maganan in an wanke wancan ba mayar da Halifa za a ba, me bambancin an wanke wancan an gyara shikenan sai su ɗora Halifa kenan. Su ce shine mai laifi a mai da shi gidan yari, ko ba haka ba ne? Kai yanzu wani mataki kake ɗauka akan Farida suke ƙoƙarin shirya wannan abu? Wani mataki kake neman ɗauka?
Hajiya, gaskiya ba ni na saka yarinyar nan ta je ta ɗaukaka ƙara ba.
Alaikum assalam.
Kawai ni abin da na gani Hajiya, yarinyar nan ta zo da batu na gaskiya ne.
To yanzu abin da ke so da kai ka tashi ka je na ji.
Amma dai.
Kar ka sake ce min kuma ba na son ji komai daga garin ka, tafi dan Allah.
To, Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Wani Hajiya, anya ma ko Abba shine wanda ya haife ni?
Binta, na san watakila Farida ta gaya miki tana ƙoƙarin ɗaukaka ƙara a kan shari'ar Balarabe da Khalifa.
Eh, ta gaya mu, amma ban amince mata ba. Na ce ta janye.
Ƙwarai. Na san ba za ki taɓa goya mata baya ba. Ni ma kuma ban goya mata baya ba. Don ba na son rigimar da take kwance ta tado da ita.
Ya kamata ki yi ƙoƙarin dakatar da ita. Duk da na san akan gaskiya take. Ba don komai ba, wannan abin da take duk gaskiya take. Amma ba na so ta tado da rigimar nan. Domin nema abin nan ya fi ƙarfina.
Na fahimta, Alhaji, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari na wajen dakatar da ita. Duk da dai na san Farida tana da kafiya.
Na sani, amma ina so ki iyakacin ƙoƙarinki.
Zan yi insha Allah.
Na gode, Binta.
Wato Farida, duk maganar da na yi miki, wato baki ji ba ko? Ana zaune lafiya so kike sai kin tada tarzoma ko?
Mom, ba haka ba ne. Don Allah dan Annabi ki tsaya ki fahimce ni.
Dakata. Na ƙi in fahimce ki ɗin. To bari ki ji in gaya miki, in dai ni na isa da ke, idan dai ni ce mahaifiyarki, to kar ki sake magana ɗaukar ƙaran nan. Kina ji na?
But Mom.
Rufa min baki.
To na ga kun gane da baƙuwar fuska, amma duka ba ku ce komai ba.
To, dakta, ai zatonmu iyalinka ce ko kanmu ka, shi yasa muka shiru ba mu ce komai ba.
Sunanta Farida. Kuma akwai gagarumar gudunmawa da za ta bayar a wannan shari'a. Shi sa na ga dacewar na gabatar muku da ita.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. So, barka da zuwa, Malama Farida.
Malama kuma? Barista dai.
Oh. To. Dakta, ashe lauya ce.
Ai shi sa na ga dacewar kusan da ita a wannan tafiya.
To, masha Allah. To, wannan ya tabbatar mana da cewa akwai alamun nasara a wannan tafiya.
Ah, insha Allah. In Allah ya
Insha Allah.
Tuka mu je.
Ina?
Kabarinka. Mu je.
Sunana Abdullahi Alhikima.
Shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajarmu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu, sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano, ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu, suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori, alhamdulillahi, Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu, a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki, su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala, alhamdulillahi, wannan aljani yake hana musu aure, wannan aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana.
Haka a ɓangaren matsalar sihiri akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli. Kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da karartawa ta Ubangiji. Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli. Wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damun su ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne, kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Niger inda muke cikin garin Minna, a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma, kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya bamu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya bamu na addini da ilimin da Allah ya bamu na zamani a ɓangaren magani da waraka.
Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa. Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada, ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida, kaga ana samun ƙuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala, duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3, da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya bamu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa, a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma, mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp, to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amanar al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.